أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fiskokinmu a wannan waje, masallacin anguwan Damilu, don gabatar da tafsirin watan Ramadana da muka saba yi. Wa yau shine darasinmu na farko cikin wannan wata ɗin, kuma yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446. A kamin mu je kai tsaye zuwa ga ainihin tafsiri, akwai abubuwa guda biyu da nake son in jawo hankalinmu a kansa a matsayin matashiya, musamman kamar matasa kuma ɗaliban ilimi. Wayannan abubuwa guda biyu abu ne wanda yake ake ce yake trending, yake tafiya a yanzu, wanda kuma yana da illa, yana da kuma hatsarinta. Abu na farko, saninku ne cewa akwai waɗanda suka fito da irin aƙida na ganin sun rusa dukkan wani abu da ke da alaƙa da manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ƙoƙarin cewa a bar komai a tsaya akan Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne wanda ya kamata a tsaya a kansa, amma kuma ba a tafiyar da addini akan Alƙur'ani zalla ba tare da an haɗa da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi manzo Allah shine wanda aka ba mu Alƙur'ani don yayi mana bayani, kuma tabbas manzon Allah ya yi mana bayani. Bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana iya kasantuwa wasu a cikin Alƙur'ani, wasu kuma a wajen Alƙur'ani. Saboda haka a sai kenan da'awan cewa mu tsaya akan Alƙur'ani mu yi watsi da manzo sallallahu alaihi wasallam ba da'awa ba ne wanda zai kai mu ga gaci. Kuma kai a matsayinka na matashi kuma ɗalibin ilimi, in ka yi sake ka ba da kunninka wa irin waɗannan mutane, to fa suna da illa. Tana yiwuwa ka ce kai ba wanda ya isa ya gaya maka wani abokan manzon Allah ka yarda. To amma fa idan ka ci gaba da sauraron su, wat za a wayi gari za a jefa maka shakku akan wasu al'amura wanda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda suna ɗaukan maganganun manzon Allah ne sai su mai da shi wani shubuha su jefa wa mutane. Saboda haka kirana a nan shine, duk wanda kaji yake da'awan ƙur'aniya, ƙur'aniyun, wanda yake da'awan cewa a saki manzon Allah a riƙi ƙur'ani zalla, to matakinka na farko na tsira shine ma kar ka saurare shi, kar ka yadda ka saurare shi, saboda Allah ya siffanta bayin Allah da cewa su ne anil lagwi mu'ridun. Duk lokacin da ake yin wani abu na lagu suna kau da kai. Idza marru bil lagwi marru kirama. Haka suke Tsari da abin da ya zama na dukkan wani abu na Allahu ya shin zance. To haka kuma in ana kutsawa cikin ayoyin Allah da kuma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba da shawaran cewa kar ka zauna tare da waɗanda suke wannan abin. Ko da ko ka manta ne ma har kai abin ya yi nisa ka tuna, Allah ya ce ka tashi ka bar wajen, kar ma ka saurara. To saboda haka waya na hannunka, kana scrolling wayanka, za ka rinka haɗuwa da masu wa'azi daban-daban, masu karantarwa daban-daban. A duk lokacin da ka danna ka ji mutum yana da'awan ƙur'aniyu ko ƙur'aniya ko da'awan ƙur'ani banda manzon Allah, to me zai sa ka saurare shi? Ka wuce kawan kaman ma baka san yana yi ba. Wannan shine matakin ka na farko na tsira. Amma za ka saurare shi yau da gobe, to ina tabbatar maka wata ran sai ka fara shakkan wasu abubuwa wanda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shakka kuma cikin harkan Annabi sallam kamar musantawa ne. Da wanda ya musantawa Annabi, ya ƙaryata Annabi, da wanda yake shakku, duk hukuncin su ɗaya. Duk mumini baya shakkan manzon Allah, ba zai yi shakkan abin da manzon Allah ya faɗa ba, ba zai yi shakkan aikin da manzon Allah ya yi ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi ma still yana trending din, shine irin matsaloli da yake faruwa tsakanin manyan maluma na sunna. Wannan ba fagenka ba ne a matsayinka na ɗalibin ilimi ko kuma kai matashi. Su suna fahimtar junansu, daga ƙarshe za su zo su fahimci junansu. Ko ma menene wanda ya shiga tsakanin su, rabu da su. In kana da daman nasiha, ka samu ɗaya daga cikinsu, kana iya musu nasiha. Amma ba naka ba ne ka ɗauki ɓangare kana zagin ɓangare. To wannan ba daidai ba ne. Kai ka tsaya akan abun da yake tabbas ya tabbat gaskiya. Duk wanda ya gaya maka gaskiya tare da hujja, sai ka ɗauki maganansa. Kana ɗaukan maganan sannan ba wai saboda shi shugabanka ba ne ko shi malaminka. Za ka ɗauki maganan sannan ne saboda abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, saboda hujjoji da suka goyi bayan abin da ya faɗa. In kuma abin da ya faɗa babu wani dalili da ya tabbatar da shi, wannan kuma komai alaƙarka da shi, komai matsayinsa wajenka, ka bar masa kayansa, sai ka riƙi abin da yake da hujja. Wannan shine kawai matakin da nan ma za ka fita ka tsira. Amma in ka ce za ka ɗauki ɓangare, kana jin haushin wata ɓangare, ka koma wani ɓangare kana zagin wani ɓangare, to ba ka yi daidai ba, ba ka yi daidai ba. Saboda me? Ko babu komai, manyan maluman nan kowa da irin contribution da ya yi wa sunna a ƙasar nan. To ya za ka yi da abun da shi kuma ya yi? Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi yake karɓan aikin bawa, shi yake hukunta bawa, shi yake kaza, ba kai ba. Saboda haka in ka ga mutum ba zai sa Allah ya masa hukunci ba ko Allah ya ƙi shi. Mun fahimci wannan? Saboda haka a matsayin mu mu ɗaliban ilimi, irin waɗannan ɓangarorin duk ba namu ba ne. In son samu ne ma kar mu saurara. Don wai ne malami kaza yana zagin wani malami, to kar ka saurari mai ma ya zaga. In wancan yana ba da raddi, kar ka saurara. In akwai wani malami da ya bata fatawa akan matsala, sai ka saurari fatawan bisa ga hujjoji da ya kawo, sai ka yi aiki da shi akan doron hujja, ba wai akan doron shi malami ba ne ko kuma shi malaminka. Mun fahimci wannan? To wannan nasiha ce wanda yake matashiya ga annan karatu da za mu yi na wannan shekara ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga fahimtar daidai da kuma faɗin daidai. Ubangijin Allah ya tabbatar mana da imani, ya tabbatar da mu ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin Allah ya nuna mana abin da yake kuskure ne kuma mu bayyana ta saboda mu kaurace mata. Ya bayyana mana abin da yake daidai kuma ya ba mu ikon tsayuwa akan abin da yake daidai din. Bara mun tsaya ne akan aya ta 24 cikin Suratul Fussilat, kuma yau za mu ɗaura akan wannan aya ɗin. Za mu tashi akan aya ta 25 na wannan sura, Suratul Fussilat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Kafin mu je kan wannan ayan, akwai buƙata mu koma baya kaɗan, saboda wannan ayan da kuma ayoyin da suka gabata suna da alaƙa da juna. A baya Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayanin masu imani da kuma sakamakonsu, sai ya komo kan maƙiyansa ya ce wa yawma yusharu ada'ullahi ila nari fahum yuza'un. Aya ta 19, daga nan ne aka ɗauko bayani. Allah madaukakin sarki a gurguje yake cewa ranar da za a tattara, za a tara ainihin maƙiyan Allah zuwa ga wuta, fahum yuza'un, ana katange su, a tattare su, za a kai su ga wuta. Hatta iza ma ja'uha, har sai lokacin da suka zo wa wannan wuta ɗin, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, sai kaga jinsu da ganinsu, wa juluduhum, da fatan jikinsu, sai rinka ba da shaida akan abin da suka aikata. Ma'ana fatan jikin mutum da ainihin idon mutum da kunnuwansa su za su zama masu ba da shaida akan abin da mutumin ya aikata, bima kanu ya amalu, da abin da suka kasance suke aikatawa. To a lokacin da gaɓoɓin jikinsu, ɓangarori na jikinsu, su kafurai maƙiyan Allah suke ba da shaida akan aikin da suka yi a nan duniya, to sai ka ji za su cewa wa'annan gaɓoɓin, wa qalu li juludihim, sai su cewa ainihin fatan jikunansu, lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba da shaida a kanmu? Kuma kusan cewa in ma abun ɗanɗana a uquba ne, tare za mu ɗanɗana uquban, amma kun je kuna ba da shaida a kanmu. Ƙalu, sai fatan jiki da kuma kunnuwa da kuma ainihin idanuwa sai su ba su ansa cewa an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaga kulla shay. Allah da ya ba ma kowane abu daman yin magana shine ya ba mu daman muka yi wannan furuci ne. Wa huwa khalaqakum, kuma shi Allah shine ya halicce ku awwala marratin, tun a karon farko, wa ilaihi turja'un, kuma a wajen Allah ne za a koma. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum, me yasa kuka kasance kuke ɓoye ilimin sanin cewa jinku, sam'ukum wa wala absarukum wala juludukum, da ganinku da kuma ainihin fatanku za su ba da shaida a kanku? Ma'ana ba ku da masaniya, da can ba ku san cewa idan kun haɗu da Allah wa'annan gaɓoɓin jikinku nan za su ba da shaida a kanku ba. Walakin zanantum, sai dai kuna zaton cewa annallaha la ya'lamu kathira mimma ta'malu, kun ɗauka cewa Allah bai san da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa ba. A nan Allah subhanahu ta'ala yana bayyana mana irin jayayya da zai kasance tsakanin ran bawa wanda yake kafuri da gaɓoɓin jikinsa a lokacin da gaɓoɓin suka ba da shaidan abin da ya aikata. Suke ainihin challenging wa'annan gaɓoɓin cewa me yasa suke ba da wannan shaida. Su kuma suke ba da dalilin su shine ai Allah da ya halicce su shine ya halicci wa'annan gaɓoɓin, kuma Allah da ya ba da dama kowa ya yi magana shi ya ba su izini su yi magana. Ba ku da masaniyan cewa za a iya zuwa a ba da shaida a kanku? Haka gaɓoɓin za su gaya musu. Ko dai zato kuke cewa Allah bai san abin da kuke aikatawa ba? Sai Allah ya ce wa zalikum zannukum, to wannan zatonku na ganin cewa Allah bai san abin da kuke aikatawa ba, Allah zai zanantum bi rabbikum, wanda kuke wa Allah Ubangijinku zato da shi, adarakum shi ardakum shine ya halakar da ku. Fasbatum min al-khasin, sai kuka wayi gari cikin masu hasara. Sai Allah ya ce fa in yasbiru, in ma sun yi haƙuri, fannaru maswallahum, wuta shine makwancinsu, shine matabbacin su. Wa in yastatibu, in kuma sun nemi komawa don neman yardan Allah, Fama hum minal mu'tabin, Allah ya ce su din ba masu samun yardan Allah ba ne. To a nan me yasa Allah ya ce ba za su samu yardansa ba, ko sun koma masa ba za su samu yardansa ba? To shine sai Allah yake ba da labari akan ayan da Allah ya karanta yanzu. Mun fahimci wannan? Sai ce wa qayyadna lahum qurana'a, saboda Allah ya ce mun hada su alqurana, su ne masu taimako ko jama'a wanda Allah ya hada su suka makalkale musu. Fa zayyanu lahum, wa'annan jama'a da suke tare da su suka adanta musu ma baina aidihim, abunda ke gaba gare su, abunda suka riƙa suke kai aikatawa, wa ma khalfahum, da kuma abunda suke aikata a baya, suka aikata a baya. Ma'ana wa'anda suke tare da su nau'i biyu ne, mutane da kuma aljanu. Shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu da suke tare da bayi, su suke adanta wa bawa irin aikin da yake yi. In bawa yana aikata aiki, aikin nan na barna ne, to za ka samu ƙurana a so ɗin da Allah ya ce wa qayyadna lakum inna, su za su rinka nuna musu cewa abin da suke aikatawan daidai ne. Haka za su rinka nuna masa, za su rinka zuga shi, su rinka ƙawata masa abin da yake yi. Sai su ce a to ai wani ne wannan da yake magana ma don bai samu ba ne, amma ba wanda zai ga aikin nan abin da kake yi ya ce maka laifi ne. Sai ka ga ana ƙawata wa mutum, sai ya ga abin da yake yi nan fa shi a daidai ne. Ko da ko za ka zo ka nuna masa, ka yi masa wa'azi, shi hangen kyawun abin saboda jama'a da suke tare da suke ƙawata masa shi ne ya riƙe shi. Wanda kuma ya yi a baya ma sai ka ga an adanta masa, ko da ko abin barna ne, amma sai a nuna masa abun ba barna ba ne, karkata da hankalinka, menene a wajen, don abu kaza ina mutum nawa suka yi, waine ma yana yi, waine ma inda bai da kyau waine zai yi ne. Sai a rinka ɗaukan misalan wasu ake nuna masa, baya gani kuma matsayin abun a matsayin addini. To wannan in har Allah ya haɗa mutum da irin wa'annan mutane, to fa shi kenan sun zame masa bala'i. Kuma kowaye daga cikinmu, manzo Allah ya ce kowaye akwai ƙarin da Allah ya haɗa shi da shi. Kowaye yana da wanda Allah ya haɗa shi. Ya ce shi nashin ya yi sa'a, nashin ya musulunta, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun ba mu da tabbacin namu ya musulunta ko bai musulunta ba. Mun fahimta? To saboda haka a rayuwa, a matsayinka na musulmi ko mai hankali, dole ka yi taka tsantsan da waɗanda kuke tare da su, kar ya zamana sun fada cikin wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai. Idan abokananka ne, kaga su wani irin nau'in abokanai ne. In abokanan aiki ne, ka san wani irin nau'i. In yaran gidanka ne, su wani irin nau'i. In fadawanka ne, wani irin nau'i. Kowanne ana iya samun masu alkhairi, ana iya samun masu mai barna. To masu barnan su ƙoƙari suke su bayyana, su adanta maka abun da yake barna, saboda ba za ka gan shi a matsayin barna ba, za ka rinka ganin sa a matsayin aiki ne na gari. Mun fahimta? Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alkhairin zama da mutanen kirki, ya nuna mana kasantuwa kuma sharrin zama da waɗanda mutane ba mutanen kirki ba. Don ya nuna ka zauna tare da mutanen kirki kamar wanda ya zauna ne da wanda yake sai da turare. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kwatanta, ya ce mai sai da turare zaka fa'idantu da ɗaya daga cikin fa'ida guda uku: ko ka saya ka shafa ka ji ƙanshi, fa'ida ɗaya kenan. Ko ya ɗauka ya baka kyauta ka shafa ka ji ƙanshi, fa'ida ta biyu. Ko kuma baka saya ba, bai baka ba, amma matuƙar yana zaune a wajen, ai ƙanshi kan bai isa ya hana ka ji ba, ko kuwa? To kaga zaka sha ƙanshi, kaga fa'ida ta uku kenan. To wayannan mai sai da turaren a matsayin mutanen kirki kenan, Allah ya haɗa ka da mutanen kirki. To amma idan Allah ya haɗa ka da mutanen banza kuma, manzo Allah ya ce kamar mutumin da yake zaune da makeri ne a inda yake wajen zuga ziginsa. Shi kuma akwai sharri guda biyu yanda hadisin ya tabbatar, ba za ka tsira daga guda biyun nan ba. Ko ka sha ɗoyi, Ga wuta, ga gawayi, ga fata, ga zufa, ka san sai ɗoyi kam, don ba za ka taɓa jin ƙanshi a wajen ba. Ko kuma ma tarwatsin wuta ya ƙona ma kaya ko ya ƙona ma jiki. Saboda haka babu wata fa'ida da za ka samu a wajen mutane wanda suke banza, ko su halakar da kai ko su saka wahala. In dai kana zaune da mutanen kirki, la'alla za ka samu suna faɗin gaskiya, suna ambaton Allah, suna tunatarwa, suna umurni da aikin alkhairi, suna hani da munanan ayyuka. Wa'annan duka mala'iku za su rinka rubuta cikin mutanen kirki wanda suke ambaton Allah. Allah subhanahu ta'ala kuma zai sa ku cikin rahamansa, ko da ko ka ambaci Allah ko baka ambata ba. Wannan shine abin da ya tabbata. To idan kuma ka je ka zauna da waɗanda suke masu ɓarna ne fa, ko a zo a tarwatsa ku ka gudu ka sha wahala, ko kuma a kame ku kuma gaba ɗaya kai ma a caje ka irin cajin su. Saboda haka sai kenan a rayuwa kai ne za ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka san su waye ne waɗanda suke tare da kai. Mun fahimci wannan? Haka kuma wanda yake jagora, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce idan Allah ya nufe shi da alkhairi zai hada shi da mutanen kirki. In ya hada shi da mutanen kirki, in yayi yunkurin yin aikin alkhairi sai su taimaka masa. In ya manta wajen aikata aikin alkhairi sai su tuna masa. Amma idan Allah ya nufi shugaba ko jagora da wani abin da yake na alkhairi, to nan kuma fa sai Allah ya hada shi da mutane wanda yake mutanen banza. A lokacin da ya tunanin zai aikata alkhairi za su hana shi ne, ba su taimaka masa ba. In ya manta kuma ba za su tuna masa ba. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala wannan yana gaya mana yadda ya hada kafurai aka makalkale musu wasu jama'a waɗanda su suke ƙawata musu ayyukansu na ɓarna, waɗanda suka yi suka aikata suka gabata kuma suke ƙawata musu abin da suka aikata ɗin akan daidai ne. To wanda kuma yake ganin ɓarna yayi amma yana ganin sa daidai zai tuba? Ai ba zai tuba ba. To shi yasa a baya ce fama hum minal mu'tabin inna, don ba za su iya komawa ga Allah su nemi yardan Allah ba, saboda abin da suka aikata a baya suna ganin daidai, abin da suke yi yanzu kuma daidai suke gani. Wanda yake ganin yana yin abu daidai kam ina maganan ya tuba? Ba sai wanda ya gane cewa abin da yake yi kuskure ba ne zai tuba. Amma su ana ƙawata musu, ana nuna musu cewa abin da suke yi yana kan hanya kuma daidai ne. Mun fahimta? Allah ya ce wa haqa alaihimul qawl, kalimar azaba ta tabbata a kansu fi umamin, kalmar da ta tabbata cikin al'ummomi qad khalat, wanda suka gabata, min qablihim, gabaninsu, min aljinni, daga cikin aljanu, wal insi, da kuma mutane, innahum kanu khasirin, lallai su sun kasance masu kasara. Ma'ana kalmar azaba ta tabbata a kansu kamar yadda wannan kalmar azaban ta tabbata a wa'anda suka gabace su da irin wa'annan ayyukan da suke aikatawa irin nasu. Allah subhanahu ta'ala ya halakar da su, ya la'ance su, ya tabbatar da azabansa a kansu. To haka ma wa'annan na yanzu da Allah subhanahu ta'ala ya ce ya haɗa su da wasu wanda suke ƙawata musu ayyukan su nan, su ma irin wannan kalmar azaban ya tabbata a kansu, ya tabbata a kansu. Min aljinni wal insi, daga cikin mutane da aljannu. Saboda haka akwai mutane ƙurana ɗin guda biyu. Akwai ƙarina wanda yake mutum, shi ƙarinul jinni, ƙarinul insi, shi addu'a baya masa aiki. Addu'a zai taimaka maka ne ka yi overcoming ɗinsa, amma abinda zai taimaka maka shine aikinka. Aikinka in yana yi ka hana, in ya ce yi kaza ka ce a'a Allah ya hana. Duk wani abu da zai yi ka kawo masa Allah kusa, to ɗayan biyu ne, ko ya gudu ya barka ko kuma ya haƙura ya bi ka. Mun fahimci wannan? To amma ƙarinul jinni na aljanu ɗin, to shi kuma addu'a shine maganinsa, addu'a shine maganinsa.
Shi ka abin da za a yi, kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba, isti'aza. Saboda haka da zaran kana mutum yana aikata abu na laifi, sai jiransa yana nuna masa abin daidai ne, to yi isti'aza, saboda akwai alaman shaiɗan yana ta ƙoƙarin ya yi tasiri a gare shi. Ya yi ƙoƙari sai ya daina isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine maganinsa. Ka yawaita isti'aza, ka yawaita zikiri, saboda shaiɗan bai son jin zikiri, sannan isti'aza kuma yana koran shaiɗan. Mun fahimci wannan? To amma in mutum ne kuma sai lokacin da ka ɗauko isti'aza din ko addu'ar shi sai ya ƙarasa maka, amma kuma ba zai hana kuma me ya nuna maka hanyar barna din ba, ba zai hana ya nuna maka hanyar barnan ba. A sai kenan kace kai kan ka tsaya ne kana bibiyan sa, amma Allah ya shirye mu, Allah ya gaza. A'a, sai ka ɗauki mataki, sai ka roki Allah, Allah ko sai ya taimake ka kai. Amma ba yadda za ka yi kana saba ma Allah, kana ce ya Allah ka shirye mu, ka tuba ka ce hatta ya diya billahu, ba zan tuba amma sai Allah ya shi, Allah ya rufe ni ai zan shiri, ka san shari'a a wajen Allah yake. To duka wannan kana kawo tauhidi ne da zai baka daman ka saba ma Allah, kuma wannan kuma ba daidai ba ne, don kana amfani da Allah wajen taimakawa kanka wajen sabon Allah ne. Ai sai ka bar sabon Allah ne sai ka jingina, sai ka jawo Allah kusa. Amma ba yanda za ka yi kuma kana saba ma Allah, kana aikata abu ba daidai ba, kana jingina cewa mashi'ar Allah ne. To ai wannan ka koma cikin irin aƙidoji da Annabi sallallahu ya nuna aƙidoci ne wanda yake masu na ɓarna, aƙidoji ne wanda ba sa cikin tsari na ainihin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala allazina kafaru, kafurai suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, ku daga muryanku fihi a cikin lokacin da ake karanta alqur'ani, ma'ana ku obstructing karatun alqur'ani ta hanyar daga murya, ku hana mutane sauraron alqur'ani din, la'allakum taghlibun, ko za ku samu, za ku rinjayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko za ku rinjayi masu karanta alqur'ani. Wannan wasu malamai suka ce Abu Jahal shi ke umurtan mutane wai a rinka ɗaga murya, a yi hayaniya a lokacin da manzo Allah yake karanta alkur'ani, saboda kar a saurari alkur'ani. To al-ilgha'u shine abin da malamai suke nuna cewa ko mutum ya ɗaga murya ko ya jawo wani abin da zai ɗauke hankalin mutane daga alkur'ani, shine abin da kalma ilgha'u in yake nufi a wannan aya. To kuma wannan wasu hikimomi ne da matakai da kafurai suke ɗauka saboda su ga cewa sun kawar da hankalin mutane daga sauraron alkur'ani. A yayin da Allah ya umurci mumine in za a karanta alkur'ani, Allah ya ce fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara, ku yi shiru, ku nitsu. Mun fahimta? To su kuma suka ce a'a, walghaw fihi, ku ɗaga murya, ku yi hayaniya. To wannan duk wanda kaga yake irin wannan a lokacin da ake karanta alkur'ani, zai ɗaga murya ko zai ɗaga, zai sa kiɗi ko zai sa wani abu da zai ɗauke hankalin masu sauraron karatun alkur'ani, ko zai ɗauke, zai rikitar da mai karanta alkur'ani ɗin, to lallai ya ɗauki matakin da kafurai suka shimfiɗa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam don adawa da alkur'ani. Mun fahimci wannan, don adawa da alkur'ani ne. Mun ya sha faruwa Kamar lokacin da muke makaranta, akwai wani masallaci na cikin campus, akwai wanda suke makwabtan masallacin. A lokacin da za a tada sallah, a lokacin za su sake music, su ɗaga mu kuma manya-manyan speaku. A lokacin da za a tada sallah, in za a yi sallah, za a karanta Alkur'ani ko ba za a karanta ba? Za a karanta. To su kuma a lokacin za su sake wannan, su buɗe kiɗa, saboda me? Su sa wa mutane masu sallah in damuwa, ko ma su hana wasu makwabtansu jin cewa ana sallah. Amma da Allah ya taimake mu, ko wani alƙali daga Yobe, wani mai tsafi, shine limamin masallaci, yana sallamewa ya tashi ya haura, ya je ya ronkwasa, suna buɗewa sai ya shiga kawai ɗauki abun nan ɗin, irin manyan rediyoyin nan ne, kuma gidan sama ne, don upstairs ne hostel ne, daga sama a saka ya yi kabbara. A take aka watsa da duk abin da ke cikin ɗaki da aka faffasa. Ƙarshe na je sai da hukumar makaranta suka shiga magana. To kaga wannan yana faruwa so da dama, kuma za ka ga kan yana faruwa. Ko ni ya sha faruwa da ni, yana da makwabcin da a lokaci, amma yanzu ya daina. Da can in dai har bayan sallar asuba ya je ya ji dai na fara karatun Qur'ani, to shikenan sai ya daga music kuma, sai dai ba fara karatun ba, sun yi so ni in rage murya nan. Ya zo ya daina. To wannan ɗabi'a ce na kafirai. A lokacin da ake karanta Alkur'ani sai sun kawo wani abun da zai jawo hankali. To kuma wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk lokacin da ya zama na ana karantar da Alkur'ani ko ana karatu, ko a masallaci ko a ina ne, in kana da shago a gefe, to bai kamata ka ɗaga muri ka sa waƙa ba. Waƙan nan kowane iri ne bai kamata ba, don ƙa'idar Ƙur'ani da zaran za a karanta shi to an wajabta wa waɗanda suke wajen sauraro. Shi yasa aka hana kama kai ma sa karatun Ƙur'ani a inda ba za a saurara ba. Kamar ka je bakin kasuwa ka ce ka buɗe a speaker ana karatu, ana rera Ƙur'ani, to ba daidai ba ne, saboda ka je inda ba sauraron Ƙur'ani za a yi ba. Duk wanda ya je kasuwa ya je sauraron Ƙur'ani ne? Ya je ciniki ne, waje ne hayaniya ne a wajen, to bai kamata ka je wajen ba. Ko ka je tasha ka ce ka, ko ka je filin ƙwallo inda ake ganin ƙwallo, kai ka sai da motar ka gefe ka buɗe karatun Ƙur'ani da ƙarfi saboda kai ga kanan ustazu ne, ba daidai ba ne. To amma idan kuma fa a masallaci ne misali, ko a ɗakin ka ne ka buɗe kana ji, ko a motar ka ne, to bai kamata wani kuma ya buɗe wani abu wanda yake saɓanin Ƙur'ani ya zama na kuma yana karo da Alƙur'ani din ba. Ko karatun Ƙur'ani in wani yana karantawa, an hana wani ma ya karanta, sai dai kowa ya saurara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi da yake sallah yana karatun Alƙur'ani, a bayansa wasu ma suna karatun Alƙur'ani, yace me yasa yake jin ana jaye yana jayayya da wasu a cikin Alƙur'ani? Shin akwai wanda yake karanta? Suka ce suna karatu. Yace a'a, in dai limami yana karatu kai ba za ka yi karatu ba. Sayyidina Umar da ya fito ya samu mutane auza'an, kowa yana sallah, sallah tarawih ne, kowa yana yi murya kawai, kowa yana karatunsa, wannan ma yana karatu. Sayyidina Umar ya ce kai, wannan abun bai yi tsari ba. Saboda haka me za a yi? Ya ce zan haɗa ku akan limami guda ɗaya. Sai sa Ubayyu ya zama shine jagora. Shikenan sai aka haɗu gaba ɗaya akan ƙira'a mutum ɗaya. Wannan shine tsari. Me yasa? Saboda idan ana karatun Alkur'ani ba a son wani abu kuma ya shiga. To amma su kafurai haka suka yi, suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ma ku saurara. Sun hana mutane sauraro, kuma suka ce walghaw fihi, ku yi ta daga murya a ciki, la'allakum taglibun, saboda ku samu ku rinjayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce falanuziqanna allazina kafaru, lallai sai mu ɗanɗana wa kafurai azaban shadidan, azaba mai tsanani, wala najziyannahum aswa allazi kanu ya'malun, kuma sai mun yi musu sakayya da mafi muni abun da suka kasance suke aikatawa. Za a ɗanɗana musu azaba, kuma za a yi musu sakayya, sakayyan da yafi abun da suke aikatawa muni. In su suna ganin suna yi saboda su tozarta masu karatun Alkur'ani, su zo su tozarta masu sauraro, to Allah kuma ya yi alkawari sai ya yi musu sakayya, sakayyan da zai musu kuma sai ya fi ya yi muni ninkin ba ninkin abun da suke aikatawa.
Allah ya ce zalika jazaa'ul a'da'illahi nar. Wannan shine sakamakon maƙiyan Allah, wanda yake shine wuta. Lahum fiha darul khuldi, kuma su a cikin wannan wutan gida ne na dawwama, ba za su shiga ba su fita saboda maƙiyan Allah ne. Allah ya ce jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Wannan sakamako ne saboda abun da suka sance suke musu da ayoyinmu, suke fito na fito da ayoyinmu. To kuma duk wanda ya yi wannan, ya ɗauki wannan matakin, wannan shine sakamakon. In dai mutum ya ce faɗa da Alƙur'ani zai yi, to sakamakonsa shine wuta, kuma zai dawwama a cikin wuta ne. Shi Alƙur'ani girmama shi ake, karrama shi ake, mutunta shi ake, wajen riƙe shi, wajen karanta shi. Haka kuma wajibi ne aiki da shi. Ko da ko kai ba kake karatu, wani yake karatu, to kai wajibi ne ka saurara. Ba a jayayya da Qur'ani, saboda mai maƙiyan Allah ne suke irin wannan. Amma duk masoyin Allah, waliyin Allah, mai tsoron Allah, wanda yake da takawa, shi girmama Alƙur'ani yake, girmama ayoyin Alƙur'ani yake. Na'am.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Wa qala allazina kafaru, Allah ya ce kafurai suka ce, rabbana, Ubangijinmu, arina lazzaini, ka nuna mana wa'annan guda biyu, adallana, da suka batar da mu, minal jinni wal ins, daga mutane da kuma aljanu. Yanzu sun yarda, tunda aka ce wa qayyadna lahumul qurana ko, sun yarda cewa aljanu, Iblis shine ya zuga su, suna ganin kuma shaidanun mutane su suka zuga su, haka suke gani. Saboda haka yanzu bayan kuma abu ya gama lalacewa, bayan an riƙa an shiga wuta kuma, to a nan kuma wai ake addu'a, ya Allah ka nuna mana wa'annan da suka batar da mu, sun zama me maƙiya kenan yanzu. Amma a lokacin da suke ƙawata musu aikin kuma masoya ne. Shi yasa a lokacin da mutum yake gaya maka kayi aikin alkhairi, kayi kaza, kana ganin haushinsa. Wanda kuma yake zuga ka kayi kaza, kayi kaza, in abu ya ɓace sai ka koma kana jin haushin wanda yake zuga ka, kana ce da ka sani ai da ka bi wannan mutum. Mun fahimta? To shine bayan sun shiga wuta, a cikin wuta ne za su yi wannan addu'an, ce rabbana, ya Ubangijinmu, arina lazzaini, ka nuna mana wa'annan guda biyu, adallana, da suka batar da mu, minal jinni wal insi, daga mutane da kuma aljanu, naj'al huma ta aqdamin, ya Allah za mu sa su ƙarƙashin digadiginmu, mu tattake su, liyakuna min al-asfalina, saboda su kasance daga ƙasa. Yanzu suna neman me? Suna neman su sa wa'ancan su sha azama ninkin ba ninkin abin da suke sha, tunda su suka batar da su a da'awarsu kenan. To me zai sa mutum ya bari sai har ya kai manzilin kana neman Allah ya baka dama a cikin azaban ma wanda ya batar da kai shine ke ƙasa? Ka roƙi Allah mana kai kar ka je ma wannan azaba ɗin, ba shine abin da ya kamata ka yi ba? To wannan addu'a kuma tabbas zai faru, tabbas zai faru. Saboda me? Qur'ani abin da ya tabbatar mana kenan. Kuma wannan magana ana magana ne bayan an yi hisabi, mutane sun shiga wuta, masu shiga wuta sun shiga wuta, maƙiyan Allah suna cikin wuta. A nan ne za su yi wannan addu'an, za su koma waɗanda suke ganin su ne masu waɗanda suke son su a nan duniya, suke bin maganganunsu a nan duniya, kuma za su yi mai gaba a lahira, za su yi gaba a can a wuta, za su ma nemi cewa su ɗin a kawo su su sha azaba fiye da azaban da su suke sha. Shi yasa suka nemi Allah subhanahu wataala ya nuna musu. In Allah ya nuna musu sun gansu, su za su sa su ƙarƙashin ƙasa, su suna sama. Kuma tsarin wutan jahannama, wanda ke ƙasa shi ya fi shan azaba. Shi yasa munafukai Allah ya ce suna ƙarƙashi shimfiɗi na ƙasa a wuta, amma wayanda suke sama su suka fi sassauci. To saboda haka wayannan suna neman Cewa su su samu sassauci, waɗanda kuma su suka jagoranci ɓatansu su su zama su ne ƙasa, za su fi shan wannan azaba ne. Wannan shine addu'an da za su yi, amma addu'an zai musu amfani? Ba zai musu amfani ba. Me yasa? Saboda dukkan su sun riƙa sun shiga wuta, ba wani fa'ida da za su samu. Inda a ce shigan waɗanda suka ɓatar da su zai sa su su fita, nan ne zai zama fa'ida. Amma shigansu ɗin ba zai fidda su ba, su ba zai fidda su daga wutan ba. Kuma idan wayancan suna ɗanɗanan zafin wuta ɗin, wayannan ma suna ɗanɗana, ya za a yi kasancewa na wancan ya fi na wannan zafi? Ba kowa yana fama da nashi ba. Saboda haka ƙoƙari za mu yi kar mu kai wannan matsayin ma kawai. Ƙoƙari za mu yi kar mu kai matsayin za mu roƙi Allah wai Allah ya sa wayanda suka ɓatar da musu zama su ne cikin azaba mafi tsanani akan namu. Me zai sa ma mu kai ga ainihin azaba ne? Mu kauce musu daga nan duniya. Kuma abu wanda yake daidai saninne ne, abun da yake ba daidai ba saninne ne. Duk wani abu da zaka samu mutum zai zo ya gaya maka kayi, manzo Allah ya ce ko da mutum ya yi maka fatawa ya nanata, in dai abu yake al'ismu ne, zaka je shakka a zuciyanka. Al'ismu ma haka fi nafsika wa karita an yatsali alaihi nas, ya ce wa in aftaka nasu aftauka. Haka manzo Allah ya ce ko da mutane sun yi ta jaddada maka ba damuwa ka yi, zaka je a zuciyarka hankalinka bai kama yi ba, saboda zunubi ne, zunubi ne. Yanzu misali a ce zina, don mutum ya ji a ka zo ka yi kawai babu damuwa, an ɗauke maka, kamar yadda wasu ke cewa sun ɗauke ma wasu, ka je ka yi. Yanzu ko girman mai girmansa ko su dubu nawa ne suka ce ma sun ɗauke maka, ka je ka yi, in ka je za ka yi ne? Za ka samu nutsuwan yi ne? Za ka yi inda za a ganka ne? Duka ba za ka yi ba. Me yasa za ka ɓoye? Tunda ka yarda da wayanda suka baka fatawa, ka yi mana kawai a bayyane. Ba za ka yi ba. To saboda haka zunubi shi Allah subhanahu wataala ya riga ya sa mutum zai ji a ransa yana saba ma Allah. Amma idan Allah ya nufe shi da alkhairi, sai ka ga ya jajirce, ya janye jiki. Amma kuma idan Allah ya bar shi, to sai ka samu shaidan ya samu rinjaye a kansa, yana jin ba daɗin sai yana yin nadama kuma yana aikata, yana yin nadama yana aikatawa. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu Allah, summa staqamu, sannan suka yi istiqama, suka tabbata akan haka, bayan sun yarda da Allah a matsayin Ubangiji, kuma za su yarda da Allah a matsayin abin bauta. Don imani da rububiyar Allah shi yake haifar da imani da uluhiyan Allah. A lokacin da ka yarda da Allah a matsayin Ubangiji, shi ya halicce ka, shi ya rayar da kai, shi yake ciyar da kai, shi yake shayar da kai, shi yake azurta ka, shi yake sa maka rashin lafiya yake yaye maka. Duk wani abu na tasarrufi, iska da kake shaƙa Allah ne, rumfan saman da ke sama da kai Allah ne, ƙasan da aka shimfiɗa kake kansa Allah ne. Dukkan waɗannan ka jingina ma Allah, to baka da wani dalili kuma na bauta ma wani wanda ba Allah ba. Saboda haka qalu rabbuna Allah ɗin nan, sun faɗi Ubangijinmu Allah, sun yarda da Allah a matsayin Ubangiji, kuma sun yarda da Allah a matsayin ilah, abin bauta. To da suka yarda da Allah a matsayin Ubangiji, Kuma sun yarda su bauta ma Allah shi kadai, su mastaqamu, sannan suka dawwama akan haka. Al-istiqama shine dawamu akan wannan abin da yake sun yi imani akan sannan. Kuma wannan istiqaman nan abu ne wanda yake buƙatar kowannen mu ya rinƙa roƙon Allah. Annabi haka yake roƙon Allah ya bashi istiqama da tabbatuwa din. Saboda haka kullum kai ma sai ka roƙi Allah, ka roƙi Allah wannan istiqama din. Abun da ake nufi da istiqama, duk abin da kake kansa na aiki na imani ko na aikin alkhairi ko na aikin nagartaccen aiki, to ba za ka yarda ya koma baya ba in baka ƙara ba. Idan imaninka 70% ne, to ba za ka yarda ya zo ƙasa da 70% ba, shine istiqama. Sai dai ka yi yunƙurin ya ƙaru. In kana nafilfilu, ba za ka yadda nafilan ka ɗin ya koma baya ba, sai dai ya ƙaru. In azumi kake, ba za ka yadda azumin ka ya koma baya ba, sai ƙaruwa. Duk wani abu na ibada da kake yi, in ka riƙe shi kana ƙoƙarin dawwamuwa a kansa, ba za ka yadda ya koma baya ba. Shine abun da ake nufi da istiqama. Saboda haka a lokacin da suka ce rabbuna Allahu sun mastaqamu, sannan suka tabbata akan haka, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku su za su sauka a kansu, za su ce Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki. La ta khafu, kar ku ji tsoron inda suke tinkara. Ba tsoron duka lahiran nan da kike gani, mutuwa da muke jin tsoron nan, saboda rashin sanin menene a gaba ku. Idan dukkan mu mun tabbatar da abun da ke gaban mu, ai ba za mu ji tsoron mutuwan ba. In dai tabbacin cewa yau da daren nan kowannen mu in zai mutu dan aljanna ne, ba wanda zai so ya kai gobe, saboda ba za mu so wahalar duniya ba tun daga aljanna. To amma rashin sanin tabbas din shine yake sa mana tsoro, ba mu san menene za mu je mu tinkara ba. To wa'annan mala'iku za su ce musu kar ku ji tsoron inda za ku je ne, inda za ku je is clear already, an yi clearing, kar ku damu. Wala tahzanu, kuma kar ku yi baƙin cikin abin da za ku bari a baya. So da yawa za ka samu mu kuma muna jin baƙin cikin abin da za mu bari ne. Wani ya gina gida, ya getta gida, bai samu shiga ba, ya rashin lafiya, fargabansa kar ya mutu bai shiga gidan ba. Wani ya samu ‘ya'ya suna nan ƙanana, tsoronsa yaya yaran nan za su kasance. Wani da Allah mukami ya samu sabo aka bashi, tsoronsa ya kare zo ya mutu kuma ya rasu da ya rabu da wannan mukami. To duka wayannan abubuwan ni'imomi ne na rayuwar duniya, kuma ko da ko an baka, an ƙara maka shekaru, an sake ƙara maka, ƙarewa zai yi. Saboda haka abin da za ka samu a lahirar zai mantar da kai baƙin cikin duniya ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ran tashi alƙiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa jin daɗi, amma kuma Allah ya ƙaddara ɗan wuta ne. To za a ɗauke shi sai a tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin wuta, sai a fitar, sai a ajiye shi. Ya fi kowa jin daɗi a duniya, ban san ya za a kwatanta waye ba, amma dai ya fi kowa jin daɗi, ni'ima kowane iri shi ne. To in an tsoma shi an fitar da shi nan, za a yi mar tambaya, shin bawan Allah, tunda Allah ya halicce ka, ka taɓa haɗuwa da wata ni'ima kuwa? Sai ce wallahi bai taɓa ba. Tsomawa ɗayan nan ya mantar da shi ni'imar duniya da yake. Manzo Allah ya ce wanda kuma ya fi wahala a duniya za a zo da shi, ya fi talauci, wahala, jarrabawa, duk wani ɗawainiya a duniya. Shi kuma a kawo shi sai a tsoma a aljanna, tsomawa ɗaya sai a fitar da shi. Sai ce ya kai bawan Allah, tunda Allah ya halicce ka taɓa fuskantar wahala? Sai ce wallahi bai taɓa ba, saboda daɗin aljannan ya mantar da shi. To kuma haka wannan kuma ko a rayuwarmu na duniya ma haka, a lokacin da baka da lafiya za ka rasa abin da yake maka daɗi a duniya. Ran da Allah ya yaye maka wannan rashin lafiyan ya baka lafiya, sai ka manta, ba za ka iya kwatanta ya rashin lafiyan ma yake ba, ka manta da shi. Haka a lokacin da kake cikin talauci, a lokacin da Allah ya baka wadata, sai ka manta da talaucin yanda yake. To wannan haka rayuwar yake. Mun fahimta? Saboda haka mala'iku za su ce musu kar ku yi tsoron inda za ku je, kuma kar ku yi baƙin cikin abun da za ku bari a baya. Wa abshiru bil janna, muna muku albishir da samun gidan aljanna, allati kuntum tu'adun, wanda ku kun kasance cikin wanda aka yi wa alkawari za ku samu.
Allah ya sa muna ciki. Za su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, mu ne majibintanku, mu ne masoyanku, muke tare da ku, masu taimaka muku a nan rayuwar duniya, wa fil akhirati, ku muna tare da ku a lahira. Walakum fiha, kuna da a cikin aljannan, ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yayi sha'awa. Walakum fiha ma tad'un, kuma kuna da a cikin wannan aljannan ma tad'un, duk abin da kuka nema a baku. Duk abin da baka yi tunani ba a aljanna akwai. Duk abin da kake sha'awa a duniya shari'a ta ce kar ka yi, to za ka yi shi a aljanna. Ƙila kai an hana ka shan giya, amma ka so ka sha ɗin, to ka bari, za ka sha aljanna, amma ba za ka bugu ba, sai dai lafiya.
لا قول فيها.
Ƙila wuyu kake so ka zuƙa, akwai aljanna. Ƙila ƙwaya kake so ka haɗiya, akwai. Duk abin da kake sha'awa za ka samu, duk abin da ka nema kuma za ka samu, amma ko guda ɗaya ba mai cutarwa, babu mai cutarwa, saboda babu cuta a cikin aljanna. La'alla an shekaru ya ji aka ce karka ci nama, ka ce ka ci a can. An hana ka shan shuga, ka sha a can. Duk wani abu ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake so akwai shi aljanna. Saboda haka aljanna ya fi ƙarfin kwatance ya uwa. Addu'a za mu rinƙa yi, Ubangijin Allah ya sa mu dace da samun gidan aljanna. Wallahi idan mun samu aljanna, duk wa'annan labari fa sai dai ya zama a labari fa. In mun haɗu sai mu zauna muna ta tattaunawa, muna ta tattauna, amma wai wani wahala kan mun manta da shi. Allah ya ce nuzulan min gafurin rahim, wannan tanani ne min gafurin, daga Allah mai yawan gafara, rahimin ko mai jin kai. Na'am.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
To, kuta yana so ya kawo mana shi cikas ko? Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ba wanda yafi kewun zance kamar wanda yake kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, wa qala, sai ya ce innani minal muslimin, lallai ni ina cikin musulmai. Babu wanda yafi kyawun zance kamar mutumin da zai yi da'awa, zai kira zuwa ga Allah, sannan zai aikata aiki nagari, kuma zai ce ni musulmi. Abubuwa guda nawa? Uku. Na farko, ka zama musulmi, ka zama musulmi. Ko wurare da dama za ka je innani inni minal musulmi, inni minal muslimin, amma ba za ka ci minal mu'mini na haka ba, don ba za ka ce ni mumini ba, saboda imani in ka ce ni mumini akwai taskiya a ciki. Taskiya kuma an hana, faratu zakku anfusakum. Saboda haka Allah shine ya san waye mumini da wanda ba mumini ba. Amma dai an gaya maka rukunin imani, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da kaza, ka bibi saboda ka zama mumini. Amma musulunci kuma wajibi ne ka furuta shi da bakin ka ce ni musulmi. A ko ina ka buga ƙirji kai musulmi, ba tare da ɓoye wannan sunan ba. Mun fahimta? Kullum ya zama na furuci kai musulmin nan ya fito a bakinka a matsayinka na musulmi. Me addininka? Musulunci. Kai waye? Ni musulmi. Kar ka je kana ɓoye addininka wai saboda gudun wani abu. Wasu suna ɓoye addinin saboda suna neman wani karɓuwa a wajen wani. Ka sani babu mai baka wani abun da Allah bai baka ba. Ka jingina kanka ga Allah, Allah sai ya baka. Waye ya gaya maka cewa don ka canja sunanka a matsayinka na musulmi za ka samu? To me kuma amfanin ka samu wani aikin da sai ka bar addininka za ka samu aiki? Me ma amfanin aiki? Saboda haka ka zama ni musulmi kamar yadda ayan ta faɗa. Sannan na biyu kuma ka yi kira zuwa ga Allah, ka yi umarni da aikin alheri, ka yi hani da ayyuka wanda ke munana, ka kira mutane zuwa ga Allah, kar ka kira mutane kuma zuwa ga iliminka ko kuma ƙwarewarka. To nan ma ana samun matsala.
Madadin mutum ya kira zuwa ga Allah, sai ka ga mutane, mutum wani zaka samu yana ƙoƙarin ya nuna mutane matsayinsa, wanda in ba a bashi wannan matsayin ba sai a bata. Amma idan za ka kira mutum zuwa ga Allah, matuƙar ya je ga Allah, babu ruwanka da shi. Ya girmama ka, bai girmama ka ba, ya gaishe ka, bai gaishe ka ba, ya ce assalamu alaikum, bai faɗa ba, ya ɗauka ma takalmi, ya karɓa ma kaya, bai karɓa ba, babu ruwanka. Matuƙar da ka nuna masa Allah, ya riƙi Allah, maganar ka ya ƙare. Mun fahimta? To sannan bayan wannan kuma, wa amila salihan, kai ma ya aikata, ka aikata aiki na gari. Idan ka aikata aiki na gari, shine kamar yadda kake ga mutane su aikata, kai ma ka aikata. Yadda kake hana mutane aikata barna, kuma kai ma ka hannu. To idan ka haɗa abubuwa guda ukun nan, Allah ya ce babu wanda ya kai ka kyawun magana. Wa man ahsanu qawlan, babu wanda ya kai ya fi kyawun magana mimman da'a ila Allah, kamar wanda yake kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, wa qala, kuma sai ya ce innani minal muslimin, ina cikin musulmi. Wannan ayan za ka samu a da, ban sani ba a yanzu ko a ƙauyuka da sauransu, ana haɗa ta da kiran sallah, amma ba ta da alaƙa da kiran sallah. Da'a ilallahi a nan ba wai da'a ila salati ba ne. Mun fahimta? To amma za ka samu da ladanai da sai sun gabatar da wannan kamin su fara kiran sallah. Za ka ji mutum, man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar. To wannan ya saba sunna na farko kenan, don annabi bai taɓa yin wannan ba. Na biyu kuma, kwata-kwata ma ayan ba ta da alaƙa da maganan kiran sallah. Ayan tana magana akan da'awa ne, yana magana akan aiki na gari, tana magana akan mutum ya tsaya a matsayinsa na musulmi. Na'am.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kwata-kwata kyakkyawa da mummuna ba sa zama daidai. Abu mai kyau a idon shari'a da abu mara kyau a idon shari'a ba sa zama daidai, ko da ko abu mara kyau ɗin ya fi abu mai kyau ɗin yawa, ba sa zama daidai. Abu wanda yake halal da abun da yake haramun ba daidai ba, abun da yake shiriya da abun da yake bata ba daidai ba, sunna da bidi'a ba daidai ba, tauhidi da shirka ba daidai ba, adalci da zalunci ba daidai ba, sa zama daidai. Allah ya ƙara wa Guruntum ɗaukaka da ya yi maganan cewa ya ce 500 na halal ba sa'an duk miliyon 500 na haramun ba, sai wani ya ce a duba dai. Wai a duba dai malam. Da ya ce wai naira 500 na halal ba sa'an miliyon 500 na haramun ba, ba za su zama daidai ba. Wai sai wani ya ce masa a duba dai malam, wai a duba maganan nan dai. Kaga sai kenan idan ana raba miliyan 500 biyar na haramun ga kuma get na 500 biyar na halal, a sai layi miliyan 500 biyar na haramun nan zai fi yawa kenan, ko shi zai fi yawa. Wannan shine zahiri. To Allah ya ce ba sa zama daidai, kuma gaskiya ne, ba su zama daidai ba. Ba su zama daidai ba, saboda ma daga nan ma rayuwar duniyan 500 da ka samu da zufanka, wallahi za ka ci shi hankalinka a kwance, kuma ba abin da zai biyo baya. Amma wallahi ba za ka saci miliyan 500 ka ci shi hankalinka a kwance ba. Hankalinka ba zai kwanta a lokacin da kake ci ba, kuma har ka bar duniya kana jiran lokacin da abin ƙura zai taso. Sannan kuma idan an je lahira nan kuma uwa uba ma magana ta lalace. To saboda haka alhasanatu la yusawi as-sayyi'a, ba sa zama daidai. Shi yasa kullum ko da mutum ya yi maka Mummunan abu shari'a ta ce kai ka kyautata masa saboda kar ka zama daidai da shi. A lokacin da ya munanta maka sai ka kyautata masa, kai kake sama da shi ko shi yake sama da kai? Ba za ku zama daidai ba. Shine abin da ayan take magana. Idfa billati hiya ahsan. Kullum kai ka mai da abin da yafi kyau. In mutum ya yi maka abu mai kyau, ka rama masa da abin da yafi kyau. In ya yi maka abu mummuna, ka mai da shi mai kyau. Wannan kuma sirri ne, sirri ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana na rinjayen abokin faɗa. In kana son ka samu rinjaye akan abokin faɗa, ɗan abokin gabanka, to wannan ayan shine sirri. Musamman irin faɗa tsakanin 'yan siyasa masu yawaita cewa ɗan adawa. To in kana son ka yi nasara akan ɗan adawanka, to ga sirrin a cikin wannan ayan. Idfa billati hiya ahsan, haka Allah ya ce. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai a ya zamana tsakaninka da wanda akwai gaba, sai ya koma ka annahu waliyun hamim, sai ya zama kamar masoyi ne hamimun kuma abin ƙauna. Duk faɗan da mutum yake tare da kai, in ka kyautata masa ka kashe, gobe ma ka kyautata masa ka kashe. Ƙarshen faɗan ba da kai zai ba, da mutane. Sai ka ga mutane suna ce kai baka da kirki, duk irin abun da kake yi na gashi wannan ya baka kunya. Sai ya zama na kai kan baka san ma ana maka faɗan ba. To amma lokacin da mutum zai tsokane ka sai ka ce bari sai na nuna masa waye ni, to ai shikenan kun zama ɗaya kenan, ko ma ka fi shi muni ma kenan. Mun fahimta? Musamman wanda kake ganin ka fi ƙarfinsa, sai lokacin da ya tinkare ka zai tsokane ka, sai kai kuma ka kyautata masa, shikenan. Mutum yana gaba da kai sai ka kyautata masa, yana faɗa da kai sai ka aikata masa, ka bashi, kai masa alkhairi, to sai a zauna lafiya. Sai a zauna lafiya. Ka kawar da duk wani gaba ɗin, zafin gaba ɗin kuma ka kashe shi da wannan kyautatawa ne. To amma a lokacin da ya zama na kai ma kace za ka rama mugunta da mugunta, to wannan kan ba za a ƙare ba. Don kai masa gobe zai kuma zai sake tuna wani mugunta da ya fi naka zai yi maka, kai ma ka tuna wanne ya fi kai masa. Kaga har ku bar duniya yaran kuma su karɓa. Kuma abin da yake iya faruwa kenan a waɗanda suke jahilai da kuma waɗanda suke irin zamantakewa na ƙauye, irin gaban ƙauye. Sai ka ga ana gaba akan gona, sai ka samu mutane kaka da kakanni sun shuɗe, iyaye sun shuɗe, yara ma sun ɗauka. In ka tambayi yaran menene genesis na gaban ma, ba wanda zai iya gaya maka, amma dai gaba ake. Mun fahimta? To saboda haka idan har ka ba idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Allah ya ce ma yulqaha, amma ba kowa zai samu wannan din ba, illa allazina sabaru, sai wanda yake masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba kowa zai samu wannan ba, illa zu hazzin azim, sai wanda yake da rabo mai girma. A sai kenan yin haka sai an daure. Sai an daure. Mutum ya wanke ka da mari, ka cire 500 ka bashi, kaga sai ka daure. Eh, sai ka bashi haƙuri. Ko ka karɓi, ka kama hannu ka duba baka ji ciwo ba, ka yi haƙuri, ga wannan ka je ka abun. Kaga sai haƙuri yayi, sai kuma mai rabo. Kila a cikin 10 a samu mutum ɗaya. To amma shine kuma abun da ake magana. Mutum sai ya gama tsokanan ka sai kai ka abun nan. Manzo sallallahu wani ya zo ya cikume shi ne fa, ya sa kaya, kayan kuma wanda yake da tauri. Wannan mutumin ya zo ya kama wuyan annabi har abin ya kwanta a wuyan annabi sallallahu. Sahabbai suka tashi, ya annabi ya ce bar shi, bawan Allah ya ce na zo ne ka bani abin da cikin abin da Allah ya baka ka bamu. Kai ne fa ka je ka tara kai kasuwa, ka wuni a kasuwanci ka samu riba, ka dawo wani ya zo ya sallama, ka dawo ce ka na san yau ka samu riba, ba ni rabona. Ya ci kume ka kuma ce yau na san ka samu riba, ba ni rabona. Sai ka ce to yi haƙuri bari yanzu, sai ka shiga ka ɗauka sai ka bashi, to Allah ya ba mu zaman lafiya. Shikenan. To abin da annabi ya yi, ya ce ku ɗiba ku bashi, a ɗiba bashi, ba magana ya wuce ba. Haka annabi yana kwance, wani ya zo ya ɗauki takobinsa Ya zare, ya tada Annabi, sai ce, "Waye zai iya kuɓutar da kai?" Sai ce, "Allah." Yayi yayi ya cutar da Annabi ya gagara, takobin ya faɗi, Annabi ya ɗauka, sai ce, "To kai kuma fa?" Sai ce, "Kun khaira akhidin." Ce, "To kafi ka zama mai kirki cikin masu kirkin wanda ya ɗauka mana." Eh, ma'ana kafi ni kirki kenan. Annabi ya ce, "To je ka, ka musulunta." Ya ce, "Ba zai musulunta ba, sai dai na yi ma alkawari ba zan yaƙe ka ba, ba zan haɗa kai da wanda zai yaƙe ka ba." Annabi ya ce, "To je ka, ko ba komai an rage min abokin gaba." To irin haka shine ke inganta zamantakewa, ya sa ke ka ƙauna. Wallahi idan da za a ɗauki wannan sirri ɗin, to babu gaba tsakanin mutane. Ka taɓa ni in yafe maka, ka tsokane ni in kyautata maka, ka ƙi min magana in maka, ka ƙi zuwa in na gayyace ka, kai ka gayyace ni in je, ba matsala. Wani ya zo ya samu Annabi ya ce, "Ya Rasulallah, ina da ƴan uwa, ina kyautata musu, suna munanta mini. Su gayyace ni in je, in na gayyace su ba sa zuwa, ina tune da su suna mantuwa da ni." Annabi ya ce, "Ta in dai kamar yadda ka faɗan haka yake, to ina tabbatar maka ka ƙona su da toka mai zafi, kuma ba za ka gushe ba, kai ne mai nasara a kansu har abada." To kaga sirrin nasara kenan akan mutum. In kana son ka samu galaba akan mutum, to kar ka fito kamar yadda ya fito maka. Sai ya fito sai ka abun nan. To so da yawa shaidan yake zuga mutum, kamar ni a taɓa ni, kamar ni, kamar wannan ya ce yanzu ya yi mini, ai in dai na bar wannan abun ka, ai ni ma ban zama kaza abun nan ba. To har yaushe? Wanda ya fi ka daraja an taɓa shi ya yi haƙuri. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan yana daga sirrin rayuwa, sirrin kashe gaba shine idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wannan idan ka fahimci wannan ayan, insha Allah ba za a same kana faɗa da mutum. Tunda ka ji sharadi, sai mai haƙuri. In ka yi to kana cikin masu haƙuri, in ka yi kana cikin masu rabo. Yanzu ya rage, in ka zaɓi kanka kai kan baka son ka zama cikin masu haƙuri, baka son ka zama cikin masu rabo, to kuma ba nasara za ka yi ba, ba nasara za ka yi ba. Daga ƙarshe ba yanda ka iya, dole ka bar shi. A ƙaddara ka kai shi, ka kulle shi kwana biyu uku, dole ne zai fito. Idan ya fito sai ya maganan ya wuce, ya fito, me kai kai kuma baka da matsayi. Amma lokacin da kuma aka taɓa ka, ka kai ka ɗauki mataki, sai ka ce ka yafe, to kuma ka zama surkinsa. Duk inda ya ganka za ka ga yana jin kunyan ka, yana girmama ka, yana kaza, ba zai sake tsokanan ka ba. Kuma duk inda ake zo an yi ƙoƙarin kushe ka, shi dai kan ba zai kushe ka ba, saboda ya san ya kuka yi. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan sirri ne, ya kamata mu riƙe shi. Kuma lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. In ya so sai gobe sai mu ɗaura, mu tashi a aya ta 26 kenan ko 36. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.